Da shi. Hada dalilin, Shehu Ibrahim ya ce wannan dalili ne ala anna man ahabba Allah, cewa duk wanda ya ƙaunaci Allah, ya qitadi, to yayi koyi bi Rasulillahi, da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Qarana da'atahu bi da'ati, Allah ya gwama biyayyar manzon Allah, biyayyar Allah da biyayyar manzon Allah. Man yuɗi rasula faqad da Allah. Waje ala alamata mahabbati, ya sanya alamar ƙaunarsa ita ce hiya da'atul rasul, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha wadihun, wannan abu ne a sarari. Man ahabba shakhsan, duk wanda ya so wani mutum, yuhibbu jami'a hababi, zai dinga san duk masoyansa, wal muta'alliqina bi, da wanda suka ta'allaka da shi. Wa man yuhibbib habiban, wanda ya so wani masoyi, ahabba mulabisi, zai so duk wani abu da yake mulabasa da wannan mutumin. Yawwa, ko kamar karatun da muka yi a satin da ya wuce ko, majnunu Laila lamma shaddat mahabbatuhu fi Laila, soyayyarsa da Laila ta tsanani, ra'a kalban fil baida'i, sai ga kare a cikin daji, faka sawu sauban, sai ɗauko riga mai kyau sai saka wannan karen. Falamma huɗu ba fi zalika, da aka masa magana, wannan ai albazaranci ne, ya zaka yi haka? Qala inna ainai ra'atu, haƙiƙa idanuwana ta gan shi wata rana fi hayyi Laila, anguwar Laila, anguwar Laila na ga wannan karan wata rana, shi yasa kenan nake ƙaunarsa. Shi ne ce wanda ya so masoyi, to duk abin da ya ta'allaka da shi zai ga yana son sa. Yawa, haka abin yake. Ko yanzu zaka ga misali ɗan samari yana da budurwa, zai ga ba wai ita budurwar ba, ƙawarta, ƙannanta, duk wanda ya gani zai je yana ƙaunar su, zai je yana so ya magana da su, saboda ko ya ji labarinta, hanyar unguwarsu, layinsu zai je yana so ya dinga yawan bima. Haka abin yake. Yawa, to wannan abu ne da ɗan adam yake a kansa. Yawa, to haka Allah, idan ka so Allah to sai ka so duk abu na Allah, in ka so manzan Allah to sai ka so duk wani abu na manzan Allah. Jiya nan muke karatu, ana muke maganar abubuwa na manzan Allah, ko dabbobin su, sabon manzan Allah yadda suka dinga girmama dabbobin annabi, ko dabbobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin dabbobinsa da ta tsufa bayan annabi ya fati, ta dinga yawo a Madina. Ina kyau da ta ko alfadararsa ko raƙumin shi ne, har haƙorinsa ya zube, alfadararsa ce, haƙorinsa sun zube. Idan ta zo wannan dabba ta zo tana yawo, ta je ƙofar gidan mutum, ko tana so ta ci abinci, ta je ta daki ƙofar gidan mutum ta ƙwanƙwasa. In ya buɗe ya ganta ƙofar gidan, to tamkar annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya zo. Ya dinga farin ciki, zai ja ta cikin gida, ya sa a ɗauko masa mafi kyawun sha'ir ɗin da yake da shi.